أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To da farko da yake wa'annan kwanuka ne da muke zikira ɗin wayansu lokuta na wafa na jaje. Akwai zikira ɗin shahadan Sayyida Zahra Sayyid Nisa Alami, wanda mukan yi 13 da 14 da 15 ga wannan wata. To yanzu a yau dai muna kamar 20 ne ko muna 20. To duk da haka dai muna cikin kwanukan jaje ɗin ne. Sannan kuma wannan karon kuma ya zo lokaci guda da shekara 6 da waƙiyar Zaria, wanda shi ma a watan Shamsiya kenan ya zo a wannan wata. Domin a watan Kamariya ne a farkon Rabiul Awwal ne. To da kuma farkon Rabiul Awwal kuma shine gaskiyar magana shine lokacin musiban su iyalan gidan Annabi. Don bayan wafatin manzo Allah abin da aka yi masa da Zahra duk a farkon Rabiul Awwal. Da aka farkon Rabiul Awwal kamar 1 da 2 da 3 duk lokacin da abin ya tsanani kenan. Don haka ne ma sakamakon abin da aka yi mata ya zanyo ta jinya na tsawon waɗannan kwanaki har sai zuwa lokacin wafatin ta ya kasance kwana 75 bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa. To mu jaje ne haɗu mana da jaje. A baya mun gana da waɗansu ba'adin 'yan uwa na iyalan shuhada. Mun gana da hagungu biyu. Na farko da yake yadda wurin nan ba zai ɗauki mutane da yawa ba, da kuma yadda zurufu yadda suke a wannan ƙasar, tafiya na da wahala. To haka nan dai aka gana da ba'adi, sannan kuma aka yi gungu na biyu shi ma aka sake ganawa da su. To tun a lokacin muke batun cewa ya kamata kuma a gana da waɗanda aka jima raunuka, duk da ba an gama da iyalan shuhada ɗin ba ne. Wasu kuma ma a lokaci guda su iyalan shuhada ne kuma su kuma jarha ne a lokaci guda. Kamar shi Hussein wanda yake ita ummansu ta zo a ranar karan farko, har an ba ta garkuwa da sunayen shuhada ɗin gida ɗin. To sannan kuma a lokaci guda ma kun ga su kuma iyalan shuhada ne, kuma ga su kuma jarha ne, majruhin a lokaci guda. To labudda kamar yadda duk na ɗan sha faɗa kuma ta yi kuna ji a wayansu mutum suna bibiyan wasu kalaman da muka yi tun bayan fitowa. Mun tunana ta cewa fa jarabawa ce, kuma jarabawa wanda ya lallai babba ce. Ta zo mana da tsananin gaske kuma ta zo mana baktata, kuma saboda su maƙiya sun ci da zuci, sun ci da zuci. Domin irin wannan haukan akan yi ne idan abu ya kawo ƙarshe. Haka tarihi ya nuna. In ga azzalumai sun zama mahaukata, to sun ga ƙarshen su ya zo ne. To su ne sukan yi abin da Bahaushe kan ce tabarman kunya a naɗe ta da hauka. To shi ne lokacin da suka yi haukata ko sosai. To mu da yake su waɗanda su mahukuntan ba su ne ainihin za a iya cewa ummul haba'is ɗin ba. Ummul haba'is ɗin magidantansu ne, iyayen gijinsu ne, waɗanda su suna hangen wani abin da yake yana tafe, kuma suna son su rusa abin da zai zo nan gaba ne. Suna neman su kashe abin tun kafin ya ƙarfi. Kuma suna tun bayan juyin juya hali na Iran suka ce ba za a sake shan su sau biyu ba.
Saboda shi su abin ya zo masu sai da ba tsammani. Saboda haka yanzu idanunsu duk a wage yake, suna kallon duk inda suka ji wani motsi, to maza maza su a wurin su kawa. Don haka ne ma suka daddara ma waɗansu, duk inda suka ji wani malami mai kira sai a je a yi a dira kansa. Haka suka yi a wurare daban-daban. Babu bambanci tsakanin Shi'a da Sunna. Ko wani malami fitacce a Pakistan wanda suka je shi ma suka rutsa da unguwansa, suka kashe kowa da kowa. To haka nan suka duk inda suka ji motsi na addini, to haka su magidantansu, to su ballantana kuma nan waɗanda suke in ma abin in an ce masu yaransu kamar ma an girmama su ne, don su ba su ɗauke su ma a matsayin yara ba, sun ɗauke su a matsayin kamar waɗansu abin da ake juyi a sarrafa shi ne yadda aka ga dama. Wato ba su ɗauke su ma su ya kamata ma a ce ko kuma ya me kuke gani ba, su za a umarce su ne kawai. Ka san idan za ka sarrafa abu, kai kake sarrafa abu kamar robot. Ka san robot ba kana neman shawarar robot ba ne ko? Kai za ka juya shi yadda kake so ya maka aiki. Za ka sarrafa shi ne da haka nan suke kawai suke za su sarrafa su ne da suka ga dama. Abin da su musu kawai ku yi balantana a shar'anta musu cewa yanzu in dai kuna son shugabanci to ga abin da za ku yi. To an gama. Wani in ido ya rufe yana son shugabanci yana ganin zai iya yin komi. To shi yasa ainihin abin ya zo mana da ba zata. An sa wata magana da wasu ke yawo da ita kan batun da'iratul am. To sai aka sa wata tsohuwar magana da na taɓa yi, ina jin magana za ta kai aƙalla shekara 20. Zai kasance kamar shekara ta 2001 aka yi da kuma ta 2000. To a ciki sai ina cewa su yanzu su mahukumta ɗin su ba bindiga suka ɗauka su yi aiki a kan ba, suna kamawa ne su kulle. To ashe sun lokacin kuma suna hankoro, kamar yadda za ku ji kamar bayanin da na yi na zikira ɗin shekara shida, na ce sun daɗe suna tunanin za su share abin ne da ƙarfin tsiya kawai. Sun daɗe suna wannan tunanin, an ce shekara 35, amma abin yana da ƙaimi, kullum suna da ƙarawa. Shekaru 25 baya sai ya daɗa ƙarfi, shekaru 15 baya sai abin ya daɗa tsanani. A lokacin kawai tunaninsu kawai ya riga ya ruɗinsu ya rufe kawai, kullum ana ta kirfaya za a yi ne a diran mana yadda za a share mu gaba ɗaya a nemi mu a rasa. To har an ba za a manta ba, yin su shekarun baya na jin zai kai shekara ko nawa, ko zai kai 15 ɗin ko cikin ko ba zai wani dai ranar yau mu shahada ne ke tsammani a ƙofar doka, nake cewa da abin a ce zai yiwu ne, nace ko kuna saboda cewa za ku iya kashe mu ne gaba ɗaya, to abin muƙaddara za ku iya yin haka. To ba ku gama aiki ba, sai kuma kun sami wata na'ura wanda za ku sa a zukatan mutane sai ku cire musu tunani, sai a manta. Ko mutum yana son ya tuna sai haka haka na'urar ta cire mishi. To na san ko zai wayan gaske ya zama kana da wata na'ura wanda za ka sa a zuciyan uba, ko in ce uwa, a zuciyan uwa ta manta da ɗanta da aka kashe. Ka san Hausa suna ce uwar in maye ya manta ko uwar uban mene? Uwar ɗiya bata manta ba, eh. Kan magana Bahaushe in maye ya manta shi da ya ɓarna bayan za a yi a ce ita uwar wanda aka cinye mata yaronta ita ta manta. To mayan yana iya zama mayan da ya harba bindiga ai. In shi abin ya manta ne bayan da za a yi uwa ta manta aka kashe ɗanta. San ba zai taɓa yiwa ba. Haka kuma ba wani ɗan da zai manta an kashe ubansa. Kai ba uwa ba, ko kakanka aka kashe, ko uban kaka ne, ko kakan kaka aka ce maka kaga wancan gidan, to kakan kakan wancan shi ya kashe kakan kakan. To kana nan da kallon tunanin in dai ba shi ya ce abin da kakan kakan nasa yi ba daidai ne ba. Ya Allah wai dai da kakan kakan nasa, kai kuma ba za ka yafe masa ba. Saboda haka abin zai ci gaba ne. Ba za ta mantawa ba. Sun ce to kuna da katon aiki, sai kuna da na'urar da zai cire ma mutane tunanin wannan, kun ba ku da wannan na'ura, saboda haka ba za ku iya yi ba. Kuma in wasu wata rana wasu mutane suka tashi suna magana ko suka ce ƙasar nan kamata ya a koma turban addinin musulunci, ka ce ai wannan irin da'awar mutanen nan ne da suka taso suna yi, sai aka karkashe su. Na ce ko kuma a ce mu kaddara ma mu a nutse a ƙasa ne, sai mu nutse irin wancan mutum aka karkashe ko kuma suka nutse a ƙasa, ba za ta mantawa. Saboda haka ba ku da iko ku ce kun kawar da wani abu, kuna mafarki ne ta kowane hali, ballantana da tunanin za ku kashe. Amma da yake cewa ko yake cewa kun san wani lokaci mukan ce mukan yi wa'azi ne ba don muna tsammanin ma za su ji wa'azin ba, sai dai domin mu fita haƙƙinsu. Mukan masu wa'azi, ko su ji ko kar su ji dai za mu haɗu a lahira, kuma za su ga cewa ai mun fita haƙƙinsu. To wannan karan kamar da ke cewa sai suka dara baktatan kuma suka yi abin da akan yi a ƙarshe suka yi a farko. Su a wurinsu suna ganin wannan abu kamar ya tabbata kawai. Ko wata magana da ji tun kafin waƙiya ma da 'yan shekaru, wasu mutane suna cewa lalle in ba a kawar da wannan abu ba lalle zai tabbata ne. Ya za a ce har janarorin soja suna cewa mafitan ƙasar nan kawai shine wannan. Kuma da yawa wasu manyan mutane a nizamin nasu sun yi maganganu irin wannan. Akwai wani wanda yake cewa wannan generation nasu, wa ya ce ainihin wasu, ya ce ya kira shi da Ingilishi ya ce wasted generation. Generation ɗinsu da aka yi hasarar shi bai tsina nan al'umma kawai ba ya riga wuce. Kuma shi ma har ya riƙe mukamin shugaban ƙasar, ya ce su generation ɗinsu wasted generation. To wani kuma shi ma sai ke cewa da ba don akwai waɗansu mutane da suke cewa za su yi gyara ba, da za mu ce babu fata a ƙasar. To irin wannan sai su ce, kowane sai ce wai wa'annan su ne hope. To a kashe hope ɗin. A za a da cewa wannan su ne ake fatan a nan gaba. To balantana kuma wasu kalamai da mu mukan yi, kamar wani kalami na taɓa yi wani lokacin, ina jin ko ranar maulidi ne, ina jin ranar maulidi manzo Allah nake cewa ne magana dangane da abin da yake faruwa a duniyar Laraba a wannan lokacin, wanda aka kira shi sahawa ɗin sahawa aka kira shi al'arabiya, suna ce mashi Arab uprising, lokacin da ya fara daga Tunisia ya wuce Misra ya shiga sauran sassa, inda dai ya kawo canji ma sosai, ba kamar ita Misra da aka ce ainihin su mutanen Misra kamar mutanen Najeriya ne, komai aka yi musu sukan yi shiru. To amma sai ya zama na wannan karan sun motsa. Ko da su mutanen Misra lallai ba komai ake musu suke shiru ba. In a Misra idan gwamnati ta rage tallafi akan sukari, to duk za su yamutsa ƙasa. Domin su suna yawan shan shayi, suna ta'ammali da shayi da burodi, su ne muhimmin abu. In ka kuskura ka, saboda haka su ba su iya siyan sukari da farashinsa na kasuwa ba. In misali ana sai da sukari fan 10 ne a kuɗinsu, ya kamata a sai da shi fan 10 ne, to sai gwamnati ta sayar masu fan 3, ta biya sauran fan 7. Haka suke so. Nawa ake sai da sukari yanzu, buhun sukari? Za a daina yan buhu ko? Buhu muke so san nawa ne?
22,000.
To muka kafin waƙiya muna da kuka buhun sukari ya kai wajen buhu 8, kuma na 8,000. Muna ta wace yanzu 8, an sami ci gaba yanzu ko? Ya kai 20, ya kai 20 da nawa? To an sami ci gaba sosai. Najeriya ta ci gaba. To da a wata ƙasa ne da irin da kamar Misira ɗin ne, to sai a ce a sayar ma mutane 3,000 ko 2,500, sauran gwamnati ta biya. To in wani ya ce wannan tallafi za a ɗan cire kaɗan, dama kuna shan sukari 3,000 ne, to yanzu a yi haƙuri zai kuma 4,000. Ha, duk za su yamutsa ƙasa. Kana taɓa sukarin su za su yamutsa ƙasa. To balantana haka kuma fulawa, shi ma buhun fulawa sai shi ma sai ana ragewa sai su biya kaɗan. So in ka taɓa, amma mu anan har garin rogo sai da ya ɗaga. Kowa ya shiru.
Suka ce to muka iya yanzu buhun nawa ne? Yanzu sun daina buhun, buhu ma waya buhu ma wake batun buhu nawa ne? Tiya na sun daina ma batun tiya, yanzu mudu suke. Suna ce a Kaduna ne suna wani yayi wai loka. Ni ban sani ce wai me loka ne. Suka ce wai ai rabin tiya kenan. Ce oke, mudu kenan ai. Sun ce so shine wai ko menene loka oho. Wani aka ce sai aka ce yanzu ai yanzu suna batun wai wani abu wai shi loka shine ake sai yanzu, kuma a ce yanzu ya kai kaza. Kaji an ce na wake ya kaza, haba na shinkafa, a ce shinkafa zai sai wannan sai dai yar gida, yar gida yanzu kaza ne. Haka nan suke ba yayi ba wani da ke maka yayin buhu. Ka ce musu buhu nawa, su cewa zai sai buhu. Albashinka guda nawa ne? In ka sai in ka ɗauki albashinka ka je ka sai buhun shinkafa. Wani yana faɗin ya wai da ya karɓi albashinsa sai maza maje zai sai mamansa buhun shinkafa da mene da sukari, rabin buhu da suka ce kai kai zai rabin buhu ya za ka sai buhu guda? Sai wai sai albashin ya ƙare, ya gama da albashi na farko. To na batun cewa yanzu su a nan komi ya yi matsanancin tsada ko sai mu ƙara tsadan kiyama su mutanen sun shu. Na batun cewa su sahawa ɗin Arabiya ko da kaji sun motsa, ana yana ba da misali ne cewa ana cewa da Misira da Najeriya wa iri ɗaya ba su motsi. To na Misira lalle akwai abin da in ka taɓa ba su yadda. Kowace gwamnati zo ba ta taɓa musu sukari da fulawa ba. Dole ne ta yi tallafi, tallafi kuma mai yawa, in ba ka ba su yadda ba. To muku a nan ba wani tallafi ga komai, mai ne ake mashi tallafi, duk an cire sai ma ƙara musu kuɗi ake. Da can ne ake ba an cire tallafin tuntun ana sai aka sa musu ma haraji. Yanzu ma in ka sai abu ma sai ka biya harajin ka sai wani abu. Ko mai ka saya sai ka biya haraji. Har kuɗi in ka je a banki wai sai ka biya harajin kayi ajiya. Ko mene haraji. Su kuma ko an kaza sharau. To shikenan. Ina batun lokacin da aka yi sahawan Arabiya kan cika ku da magana, sai nake cewa kar ku ɗauka. Nace wannan abin da kuka ga duniyar Laraba ne nan ma zai zo. To amma in ya zo kar ku ɗauka zai zama wani abu ne wanda yake kawai baktata, zai zama tsararre. To su kuma da suka ji wani sai mun kashe tsarin, wai mu ne tsarin. Sai zai zama tsararre ne da jagoranci. Sai wato ku ne za ku zama jagororin ku. To shi kenan ma kashe ku. An yi su. To duk magana da aka yi su da a wurin su kawai za su share ne. To suka yi shirin mummunan shiri kuma sun daɗe suna mummunan shiri ne. Za su yi ne abin da suka kira da Ingilishi once and for all, wato ai a gama. Sau ɗaya kwab ɗaya kawai ai a gama. A ce in ta halkala ina suke na ce ba su. To kuma su lokacin da suke ma suna wai sun gudu suka rayu sun ji suna faɗa suna cewa ba shi a ba kayanta. Daga an gama. Ni ma ko wanda bayan an harbe ni suka sa na wuta sai wanda yake sai ke ce ma yau ka mutu. Sai na ce mishi to ai kai ma za ka mutu. Sai na ce ko ba za ka mutu ba ne? Kuma ga ni dai jina jina ana tafiya da ce ko ba za ka mutu ba ne? Sai ya shiru. Bayan ya sassace man kayan aljihuna da su ya ba su. To sai na ce ko ba za ka mutu ba ne? Sai ya sake shiru. Sai ya ce to shi a ta kawo ƙarshe. Ni ma sai na masa shiru. Ya zage zage ban amsa mashi. Ya ta zage zage. To amma lokacin da waɗansu jami'an tsaro suka zo mana kwance asibiti sai na ce masu to wanda sojan da ya kama ni ya ce mini shi a ta kawo ƙarshe, ni ban ce masa komai ba. Na yi masa shiru. Lokacin da na ce mashi kai ma ka mutu ya yi shiru, ce ko ba za ka mutu ba ya shiru, sai shi a ta kawo ƙarshe. Ni ma sai na shiru. Na ce da yana sa na shiru saboda shi na ga bai da hankali yana zage-zage ne, amma ko zan gaya muku amsa. Da kashe wani mutum ne zai kawo ƙarshen shi'a, to da wannan mutumin Imam Hussein. Amma kashe shi ya tambatsa shi'a ne. Ni in kuka kashe ni za ku ƙara wa Karbala ƙarin shahidai. Suka yi shiru su ma wajen su tara. Wanda aka shi na ce shi Imam Hussein an rutsa da shi a dokan daji aka kashe yana da mutane ƙasa da mutum 100, su kuma da suka zo aƙalla mahaya sun kai 30,000, jimla sun mayaƙan ma sun kai 200,000. Aka suka rutsa da mutum ƙasa da mutum 100 suka yi kisan gilla, amma wannan bai kawo ƙarshen shi'a ɗin ba, sai ma ya tambatsa shi. Saboda yanzu tambatsa shi kawai za ku yi ba abin da za ku yi, za ku tambatsa, amma ba za ku taɓa kawo ƙarshen shi.
Sun dai ji saƙon, amma dai sun shiru. To na san irin su sa yi magana su ya su su, amma ba su iya gama na gaba da su ba, ko sun gama sama ba zai gane me ake cewa ba. To sun ci da zuci, sun ɗauka an yi an gama, za su ji tsitin. Bayan kashe shahidan Kudus, kun san wata magana da na yi, sai suka shiga maganganu na rashin kan gado. Sun ce lokacin da kuka yi a ga aikan da kuka yi, ba ku yi tunanin za ku yi magana ba, sai yanzu ne kuke magana. To in aka zo magana, to a nan fa za a sa hankali, kuma za a sa ilimi, kuma za a sa hikima. To kuma waɗannan ba ku da ko ɗaya daga ciki. Ce kuna yin magana za a ji wauta ta fito, don ba ku iya magana ba, me za ku ci? Mu ke da hankali, mu ke da ilimi, mu ke da hikima, uwa uba ba kuma mu ke da sahihin addini, ba ku da ko ɗaya. Mu ke tare da Allah, ba ku tare da shi. Ta wani ɗan ƙungiya da ya ji wannan magana ya ce, kai ina ma shugabannin su za su faɗi irin wannan magana. Ce ku zauna nan, a shugabannin kasa ba su da suke ci a jikin iyayen gijin su za su maka wannan magana. To shikenan, dan ce to in aka da suka yi magana sai suka fara cewa kaza, suna ƙoƙarin su nuna abin da suka yi daidai ne. Suka yi ta shirme. To wannan karin ma inda Allah ya tozarta su sai suka rasa abin da za su ce, wai an tsare musu hanya. Wai an tsare musu hanya. Yanzu kai ban da wawa ba, duk abin ɓarnan da kai ka rasa abin da za a ce ga dalili, sai ka ce an tsare maka hanya ne. Ku ɗan yi tunanin ma in mun yi mu ce kaza ne mana. Kila sun yi, amma yayi sun fai shiri sai suka ga abin ya kubuce musu, sai suka rasa abin da za su ce, an tsare musu hanya. To yaushe ne, ina jin ko ranar Asabar ɗin nan da ta wuce ne ko Lahadi, aka ce wasu mutanen ƙauye a hanyar Funtuwa. Hanyar Funtuwa, hanyar Funtuwa ne ko kafin a kai, an wuce Funtuwa, kafin a kai Gusau ne. Wajen kan iyaka ne tsakanin Katsina da Zamfara. An wuce 'Yan Karama, ƙauyen wajen kusa da 'Yan Kara ne. Kusan daga 'Yan Kara shikenan sai za ka shiga Zamfara ne. To an ji wanda ake cewa 'yan bindiga sun je sun buɗe mutane wuta, sun karkashe mutane. Su mutanen sun harzuka, sun zo sun tsare hanya. Sai ga sojoji sun tsaya suna kallon su, kuma suna cewa ƙarya ne, ba mu so, ba mu so. Amma dai sun kasa ciwo kansu. To ce to kun ga an fara tsare muku hanya kenan ko? Suka ce ba wanda zai wuce. Ina jin kila sai dai ban san yadda aka karata ba, kila sai da mutanen ƙauyen suka gaji suka bar wurin sannan aka wuce. Don an motoci an ce sun jeru duk ba hanya, ba hanya. Ko suna yin kwana su dawo saboda ba san ranar da za a warware nan ba, kuma ba su son tafiyar dare. To ce to kila su sun tsare hanya ne kawai, ba su zagin sahabbai. Ko? Amma dai tsare hanya gashi da sun tsare. To amma shikenan ne. Tsare-tsaren hanyoyi kuma sai ya zama ga sanan ana ta taimaka tsare, har masu tsare hanya da bindiga su buɗe wuta. Kuma shikenan sun zo yanzu su kamar suke ma da gwamnati yanzu. Gwamnatin masu tsare hanya ɗin. Su abin da ransu ya ga dama, kuma duk hukuma tana zaune ta iya taɓuka komai. Amma tana da ƙarfi akan mutanen da ba su je ba su gani ba. Amma ce to ban sani ba ko gidan da nake kwana wanda yake nesa da hanyar Sokoto ko shi ma ya tsara hanya ne. Shi yasa aka je aka har da ma gidan mahaifiyata shi ma cikin gari cikin lungu shi ma ya tsare hanyar wane ne ba da sauran gine-gine da duk aka je aka rurrusa duk sun tsatsara hanya ne. Wanda ta'asan da suka yi su suka tsatsara hanyoyin da suke shiga Zaria, suka kama duk wanda suke tsammanin ɗan uwa ne suka harbe a dukkan hanyoyin shiga Zaria. To sai zaman na ainihin bayan abin da suka yi sun kisa, sun kisa, sun kisa, amma kuma Allah ya tozarta su. Allah ya tozarta su. Inda Allah ya tozarta su sai zama su da kansu sun lura cewa ba kisan bai biya musu buƙata. Ce in dai kisa ne manufanku to kun nasara, kun kashe sama da mutum. In shi ne manufa, dama abin da kuke so kuke. Kun yi wannan. Amma in nufin ku shine ku kawar da wani abu da kuke ganin cewa yana ɗagowa, to.
Kun tambatsa shi ne. Na ɗan musu gargaɗi a kafin wani lokacin ma, ce kuna ne nufin za ku dira mana ku karkashe, in kuka yi wannan za ku tambatsa abin ne. Ana za san ba su ji ba, sai daga baki za su ci to ai aka yi san abin zai tambatsa. Haka al'adan yake, duk inda ka ga al'amarin nan ya ƙarfi to an nemi a kawar da shi. Ka karanta tarihi ka gani, duk inda ka gan shi da ƙarfi za ka an nemi a kawar da shi, sai Allah ya kafa shi daram. Wato shi duk tarihin sha'anin addini za ka ga shi wannan ƙarfin ne da ake sawa a murƙushe shi, shine ke ɗago shi. In ba taɓa shi ba ma shi ke ba zai ƙarfi ɗin ba. To sun yi abin da suka yi. Da cikin abin da suka yi kaga bayan kisa kuma sun jijjima mutane ciwo, wanda wasu ainihin aka sami raunuka, wasu aka naƙasta su. To wannan duk yana cikin jarabawoyi. Dole za mu daure da mu tahammulin irin waɗannan abubuwa, sai dauriya kawai. Idan mutum ya ga ainihin nau'in wurare zai ga namu ƙaramin alhaki ne. A Jamhuriyar Musulunci ta Iran akwai su da mu'assasa ta musamman da take kula da wanda aka jima rauni. Su da farko suna ce musu jambaz ko jambaz. To jambaz ɗin suna masu mata category, a ce jambaz na hawa na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu. Ko hawa hawa ne. Akwai, kuna jin duk kunan, ina jin inda wajen su ne, da yawan ku za su zama masu hawa na ɗaya ne fi tsanani ko? Ina tsammanin hawa ɗaya fi na tsanani. Don mun akwai wanda da ya taɓa muka ɗauki motarsa daga Tehran zuwa Qom, sai ya ce ai shi ma jambaz ne yana ɗingishi. Sai ya ce shi na hawa na ko na huɗu ne. To amma shi tuƙa mu a mota ya je da mu Qom ya koma da mu Tehran. To su suna ba su mataki mataki haka. Akwai wasu zaka ga su kuma ba su da sassan jiki. Akwai wasu ma aka ga ba su ba magana, ba su iya magana. Akwai a hoto an nuna sai da kamar ya kai ziyara wani gida na wani, shi wani aka yana kwance, ya ce yana ji, aka ce yana ji, amma shi ba zai iya motsi ba ma sam. Ba zai iya motsa hannuwansa ba, zai motsa ƙafafuwansa ba, yana kwance ne amma yana ji. Har sai magana a kunnen sai ya ce yanzu kana ƙofan aljanna ne. To irin wannan zaka ga wasu haka nan. To hawa hawa su, amma alhamdulillah akwai hukuma da take kula da su, ana ɗaukan ɗawainiyansu. Wasu kuma akan ta zuwa a yi ta addu'o'i a Mashhad. Wasu ana nan, wasu ba a tsammanin za su rayu, amma sai ga cikin ikon Allah sun rayu. Kamar wanda aka yi musu, aka yi amfani da makamai masu guba a kansu, wanda yake ba su a taɓa tsammanin za su warke ba, amma kuma dai cikin ikon Allah ana da addu'o'i aka yi ta samu. Kaga irin wannan abin za ka ga kaki wannan al'amari dai sai dai godiya ga Allah, kuma Allah dai ɗora mu birbishin makiya. To kuma lokacin da muka je, wani lokaci da muka je Beirut, malama ta san mun je mun su banda mu'assasatul shuhada suna da mu'assasatul jarha daban. To sai muka je mu'assasatul jarha din, aka kawo majruhi daban-daban, kowane da irin nau'in jarha ɗinsa. Akwai wani da ya zauna ba shi da ƙafafuwa, ba shi da hannuwa, ba shi da ido, baya gani, baya da hannuwa guda biyu, baya da, aka sa shi a kujera, idanu sun riga sun zama ramuka kawai. Aka ce da na gama wani, na gama abin nan injiniya, na ga wani sai ce ma ai wannan bam ya tashi da shi. To amma dai ya rayu, amma yana ji, yana ji kuma yana iya magana, amma baya gani, baya da hannu. To wanda za ka ce ɗaya daga cikin jarha ɗin ya magana, to shi da ya magana da haka, shi kuma kamar jikinsa a shanye ne, ya magana sai da duk ya sa ba wanda bai kuka ba, aka dinga rusa kuka, aka yi ta kuka kai. Sannan mun yi kuka ba kaɗan ba. Shi a yayin da yake magana da yake yana ta godiya ne ga Imam Khomeini da ya sa su a wannan tabarki. Kaza kaza kai to ya ce su sun gode ma Allah wannan al'amari da ya same su. Kaza maganar da ya da shi ya so sa mana rai sosai. Sai kuka muka yi ta to sai kuma ita a lokacin mun tafi da yar Imam Khomeini sai da Zahra Mustafawi, ta kuma sai ta magana. Ta ce yanzu ta fahimci dalilin da ya sa babansu yakan hau sama. Kun san su ɗaliban can sama rufinsu suna yin ɗakin.
Mutane na hawa, kamar yakan zama shine tsakar gida. Sau da yawa za ka ga masu route an ce mutum ya hau saman gidansa ya sallah raka'a biyu. To mu a nan galiba ba mu da irin wayannan, amma a duniyan wurare masu zafi kusa haka suke, kowane gida saman shi ana yin ɗakin ne, sai a amma wasu akan ɗan yi rumfa, to sai ya zama can ne akan hau. Tun ba ma a da zamanin da ba, lokacin da babu irin abubuwa irin masu sanyaya wuri, to in dare ya yi sai mutane su hau can sama, ya fi iska, sai su kwanta. Da rana sai su sauko. To sai ce yanzu take fahimtar da ne sa baban sai kan hau sama yi ta kuka da daddare, yana sallah yana kuka. Ta suka ce ba bai ta kuka, shi yana hangen abin da zai biyo bayan irin abubuwan da zai samu mutane a wannan tafarki la mahalata. To ita ma ta samu kuka. To wannan abu sai muga irin wannan, muka ga wannan, sai muga shi kaɗan ne a bisa namu. Kowane da ya zo cikin jara'a da wani a gunguro shi, wani ka gan shi a kwance, wani gashi nan kamar yadda ke gaban wannan, shi kuma a saka ka sha kujerar shi yana ɗan motsa gundumin hannunsa aka yi haka, ɗan motsa gundumin ƙafa, ko ƙafa zuwa gwiwa babu, hannun kuma zuwa gwiwa babu, kuma ba idanu. To wannan kuma ka gan shi ba kowane da irin nasa ne. Shi waki mu'assasatu da jarha, su suna da ainihin foundation da ke kula da waɗanda aka jima ciwo, su suke kula da su. To kaga su kuma na gwagwarmayan yan Hezbollah kenan. To mu a nan lokacin da muka yi mu'assasar shuhada tun bayan waƙen, ina tsammanin 1990 ne daidai ko 1990 daidai, lokacin da wayannan suka farma ba'adin yan uwa a Katsina har aka kashe Malam Abubakar Modomawa. Tun a lokacin muka tunanin ya kamata a yi mu'assasa ta shuhada. To daga tun nan muka yi zaman farko ma da yake a faɗo a Rajab ne, sai muka ce don Rajab za mu riƙa yau shuhada. Aka riƙa shiga daga nan aka fara yau shuhada tun 1990 daidai aka fara yau shuhada. A lokacin ko ya faɗo ina jin a Disamba ne. Disamba ne ko Januwari, farkon Januwari ne, ina jin farkon Januwari ne na 90 ɗin. Don haka ma a wannan shekara aka sake ma yau shuhada, tunda muna bin kalanda mai amfani da wata ne, a Rajab ne, sai Rajab ɗin ya faɗo kuma a Disamban wannan shekara, sai muka yi mushahada sau biyu a 1990, da Januwari da kuma Disamba, amma duk Rajab Rajab ne. To daga nan kuma ya ɗore muka yi ta har ya zuwa yau a Rajab. To ba muna bi a Disamba, mun mai a Rajab ne shi. Ya dace kuma da sai muka maishe shi ranar shahadan Imam Kazim, ya zama daidai wannan ranar muke muwa muke yau shahada, ranar shahadan Imam Kazim, ranar 25 ga watan Rajab. To mu komo ga ku wanda aka raunata. Sai mu ce ba wani abin da za mu ce muku illa mu yi haƙuri, mu ɗauki ƙaddara, mu kuma gode ma Allah ta'ala, kuma mu san cewa wannan jarabawa ce, kuma kaɗan ce a bisa ainihin wasu jarabawoyi, kuma ladanta na da yawan gaske. Wanda duk ainihin aka jarabce shi da irin wannan jarabawa, to ainihin kuma an ba shi wata hanya ne ta samun wani babban daraja. Zan muku ɗan wani misali mai ɗan su masalsali. An ce akwai an ce wasu Allah ta'ala yakan jarabce su in jarabawoyi domin ya kai su in su darajoji. Ko shi Imam Hussein, Allah ta'ala ce yana da wata daraja ta musamman wanda ba zai same ta ba sai da wannan shahada. Saboda haka a gabansa aka kashe duk 'ya'yansa, kuma sannan shi kuma aka kashe shi. Sannan sai zama shi wannan ne ahala shi ga wannan daraja da ake so a kai shi gare shi. Duk lokacin da Allah ta'ala yake son ya ɗaukaka mutum, yakan jarabce shi da jarabawa wanda zai ahala shi da wannan daraja. Kun ga Sayyida Zahra, kun ga irin jarabawa da aka yi mata. Aka yi mata jarabawa ba ƙaramin jarabawa ba, su kuma ainihin iyalanta su ma an gama, sun gama lafiya. To an ce Amirul Mu'minin, manzo Allah ya gaya masa, yana tambayin shi, ce ya za ka yi idan aka yi maka kaza? Sai Amirul Mu'minin ya shiru, sai ce za a yi haka nan? Sai ce za a yi.
Sai ce ya Rasulullah, me ka umarce ni? Sai ce kai haƙuri. Sai ya sake mishi, to in kuma aka yi ma, ya za ka yi in kana kallo ana dukan matarka? Ya ce za a buge ta? Ya ce lalle za a buge ta. To me ya Rasulullah, me ka umarce ni? Ya ce kai haƙuri. Ya za ka yi idan ka ga an kare haƙarƙarinta? Ya ce a kare haƙarƙarinta? Ya ce eh. Ya ce ya Rasulullah, za a yi haka nan? Ya ce za a yi. Ya ce me ka umarce ni? Ce kai daure. Ya ce ya kuma in aka iya dinga faɗa masa kowanne sai manzo Allah ce ka daure. Abin mamaki waɗanda suka yi wannan ta'asan wasu sai suka ce ku ƙyale shi, suka ce kai za mu iya mali wannan jarumi ne fa, ko ku san Ali ba, innahu la Musa. An masa wasiya tunda annabi ya mishi wasiya ba zai ƙetare wasiyan annabi ba, ba zai mana komai ba, zai daure ne, komai za mu yi masa zai daure. Saboda haka annabi ya ce masa, kai ka ji wannan irin jur'a na wa'annan mutane, wai tun da yake dai sun san ba zai ƙetare wasiyan annabi ba, wanda ya ce masa ya daure, to komai muka yi masa zai fa daura ne. Sai sa aka jawo shi a ƙasa. Kuma alhali shi jarumi ne, amma annabi ya ce masa ya daure, ya ce masa ya gwada jaruntakansa a nan ba, inda ya ɗago ya nuna shi zaki ne duk za su zuba a guje ne. To amma ya ce masa a daurewa za ka yi, sai ka sami magoya baya. In ka sami mutum 40 tare da kai, to in ko ba su kai 40 ba ka daure. Kun bai sami 40 ɗin ba. Ya taɓa samun har 40, zaga ya samu mutum 40. Ya ce to duk ku zo gobe, kowa ne aske gashin kansa ya zo gobe da safe. Suka ce to, sai ga mutum 4 sun zo, sauran 36 masu zuwa. Ya sake bin gidajensu ya tunatar da su ya aka yaka. Suka ce ai wallahi wannan ce wallahi lalura da zan fito kenan, sai kuma wani abu ya faru, wannan wasu wallahi sai kuma na ji katsari na kwa ne faɗin lalura, ce to ku zo gobe. Aka sake dawa waɗannan hudun na farkon ne da suka zo. Ya sake komawa bi su, suka ce mashi to, ya ce to ku dawo gobe. A saka shi aka sa wannan hudun ne dai kawai. To sannan shi kenan sai haƙura. Shi yasa duk abin da aka yi masa ya daure, saboda wasiya aka yi masa. Kaga irin wannan jarabawa ce babbar wanda shi ahala sai ranar kiyama za a gana sai da Zahra, yanzu ba a gani ba, sai ranar kiyama. Yanzu da kama abin da za a gani shine darajar da Allah ta'ala ya ma 'ya'yanta. Wannan aka ce wannan darajojin da ita ce uwar a'imma. Kafin ta ahala ta a ce a baki wannan darajar, a ce duk a'imma daga jininki ne, kuma ke ce sila da tsakanin sauran a'imman da manzan Allah, to sai an maki wannan jarabawa don ya mai sheki sai da tunasayar alami wanda ba kamanta cikin mata gaba ɗaya. Sai da nisa'il alami nan dukkan duniya, dukkan zamuna. Wani jahili wai yana cewa wai kuma wai yana cewa wai kuma abin ku dai bata kai darajar Maryam ba. Jahili. Ya wasu suka ce mishi to in ka yarda da sahihin Buharinka a ciki manzo Allah an akwai ruwaya kuma a wurin su ya inganta cewa ya ce Fatima ta sayyidatu nisa'i ahlil janna. Sayyidatu nisa'i ahlil janna. Za kuma su ce muttafaqun alai. To in aka ce wannan ita ce shugabar matan aljanna, to tambaya, an yi istisna'i? An ce banda wance? To Maryam sayyida Maryam salamu yar Imrana uwar Isa alaihi salam, yar aljanna ce koko? Jayyid. To wace ce shugaban matan aljanna? To an gama. Kaga annan tunda babu istisna'i ya nuna tafi kowace mace. Maryam bata kai ta daraja ba. Sayyidatu nisa ahlul janna aka ce. An gama. Ai an gama ko? Ahlul janna. Kaga duk wata wanda ta kai tsororuwan daraja, in ce ko dai makomanta aljanna ko? To aka ce kuma to aljannan ga shugaban su, ai shike. To ita an jarabci su jaraba ne saboda wannan matsayi da aka bata. Haka nan kuma duk wanda aka ba shi matsayi sai an jaraba shi. Har hadisin manzo Allah da ke cewa manya-manyan bala'o'i suna tare da manya-manyan darajoji. Don haka wasu Allah ta'ala yakan kai su babban daraja saboda ya sa musu bala'i, wanda su inda ayyukansu ne, sallolinsu ne, azumumukansu ne, menene, su ba su kai wannan ba.